A ƙoƙarin koyon darasi daga zaman kulle na COVID-19, wasu masana ilimi sun ƙirƙiri manhaja da yara za su iya bita darussan da aka riƙa koya musu na makarantunsu a gidajensu. Ita wannan manhaja ta ƙunshi fayafayen bidiyo waɗanda yara 'yan makarantun firamare za su iya bita cikin sauƙi ta hanyar amfani da waya ko kwamfuta ba tare da intanet ba.
Dalilin ƙaddamar da wannan manhaja wacce muke kira Yoda Box shine taimaka ma yara in sun koma gida ko lokacin da aka tafi hutu ko kuma matsalar da aka samu kamar ta rufe makarantu bisa la'akari da kamar harkar tsaro ko kuma COVID-19 ɗin da aka samu. Yara su zamanto cewa daga gida karatun nasu ba zai tsaya ba, su ci gaba da amfani da wannan manhajar suna bibita abin da aka koya musu a makaranta ko kuma su bibita abin da aka yi musu a baya ko kuma abin da za a yi musu a gaba, inda zai zamanto cewa duk lokacin da suka koma makaranta ba su yi asarar wani lokacin da aka rasa ba.
Aiki ne na mutum uku, kuma sun taru suka zuba aƙalla fayafayen bidiyo 650 a wannan manhaja. Faifayen kuwa an zuba su ne a darussa shida: lissafi, kimiyya, Ingilishi, kamar nahawunsa, yadda ake furta baƙi da wasulansa, da haɗa kalma, da kuma yadda ake furta ta.
A solid will always look the same and take up the same amount of space.
Gaskiya wannan yana daga cikin ma dalilin da yasa muka dage muka yi videos din su yi daidai da abin da ake koyarwa a makarantun ma'ana. Saboda za ka ga lokaci kamar irin wannan na ana political uprise ko kuma lokacin kamar COVID ɗin da aka rufe makarantu wata 7, yara suna zaune a gida, iyaye ba su san yadda za su yi su koya musu ba, abin da suka koya ya ɓata, na gaba bai zo ba.
Manhajar da ake kira Yodabox ita ce ta biyu, kuma an tsara ta ta yadda za ta amfani yara a lokacin hutu ko kuma irin na zaman kulle a lokacin COVID-19, wanda an shafe sama da watanni 7 ba makaranta. An tsara bidiyon da hotuna ta yadda malami yana koyawa gefe guda kuma hotuna suna nuni da irin abubuwan da ake nufi.
Gudunmawar da muka ba da a kan ƙera wannan manhaja ita ce abin da ake kira kamar user interface design. So shi design ne wanda duk abin da shi mai amfani da wannan manhaja zai gani kuma zai taɓa, to ita muka haɗa gabaki ɗaya da design ɗin. To ni na jagoranci yadda design ɗin ya kasance gabaki ɗaya, shi kuma Sa'idu wanda yake jihar Kaduna shi ya haɗa technology ɗin.
Fasaha.
Fasahar gabaki ɗaya, sai aka saka ta a cikin waya, kuma aka saka ta a cikin talabijin, kuma aka sa ta a cikin kuma kwamfuta, wato na'ura mai ƙwaƙwalwa kenan.
Fasaha ce mai sauƙi ta ci gaba da ilimi a gida da za ta tuna wa yaro darussan da ya koya a baya da kuma nuna masa hasken darussa na gaba a lokacin hutunsa ko wani uzuri da ka iya taso masa wanda zai hana shi zuwa makaranta.
Alright, let's go straight to examples. Let's take a look at this example. Munira wants to buy a pair of shoes and a handbag.